Karfe 6 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Talata, 9 ga watan Zulhajji, shekarar 1444 bayan jiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan Yuni shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad, yanzu kuma ga takaitattun labaran. Gwamnatin jihar Kano ta bayyana aniyar ta na sake gina shataletalen gidan gwamnati da ta rushe. Gwamna Abba Kabir Yusuf ne ya bayyana hakan a yayin ganawarsa da wata ta fitar da fasalin shataletalen, inda ya ce za a sake gina shataletalen a kusa da gadar sama ta dake unguwar Na'ibawa. A nan ma gwamnatin jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya dakatar da albashin wasu ma'aikata 10,800 waɗanda tsohon gwamnan jihar Ganduje ya ɗauka aiki a ƙarshen mulkinsa. Akanta Janar na jihar Kano Abdulkadir Abdulsalam ne ya bayyana hakan ga manema labarai. Ya ce gwamnan ya dakatar da biyan su albashin ne har zuwa lokacin da za a tantance su. Kamfanin rarraba hasken wutar lantarki a Najeriya a birnin tarayya Abuja da kewaye AEDC ya bayyana cewa zai yi ƙarin kuɗin wutar lantarki sakamakon canjin kuɗin ƙasar waje. Jaridar The Cable ta rawaito cewa kamfanin shine mai baiwa birnin tarayya Abuja da jihohin Niger, Kogi da kuma Nasarawa, inda ya ce ƙarin kuɗin ya zama dole sakamakon hawa da sauka da naira take yi a kasuwar canji.
Kuna shagon Hassan Mai Sauti da ke kasuwar Beirut, Kano, upstairs GAB Plaza. Muna sai da kayayyakin waya kamar punch na waya da glasses na waya da AirPod da smartwatch da sauran kayayyaki. Muna abokan kasuwanci a ƙasashe da dama ma irin na Afirka kamar Kamaru, Chad da Nijar da sauransu. Da kuma nan garuruwan mu na arewa kamar irin su Maiduguri da kuma kamar irin su Maiduguri da Yola da Bauchi, ragowar dai garuruwa dai na arewa da sauransu muna hulɗoɗin kasuwanci da su.
Ku kayan naku ɗaiɗai ne ko sari?
A mu sari muke bayarwa nan. Sannan kuma muna ɗan yin retail ɗin ma kai idan mutum ya yana buƙata za a ba shi guda ɗaya, amma dai mu especially dai mun ba da sari gaskiya. A muna tarbar su ƙwarai da gaske, sannan kuma muna musu san barka da irin yadda suke ba mu gudunmawa da support akan harkar kasuwancin mu na yau da kullum.
To a ina za a same ka?
A kasuwar Beirut GAB Plaza, shago mai lamba 34.
Number waya.
090 60 14 3281.
A nan kuma mai martaba sarkin Minna Alhaji Umar Faruk Bahago ya dakatar da hawan bikin babbar sallah ta bana a jihar. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa a ranar Litinin sarkin ya dakatar da hawan ne sakamakon matsalar rashin tsaro da ake fama da ita a jihar, tare kuma da jajanta mutanen da aka kai wa hari da kuma waɗanda ke hannun 'yan bindigar da suka yi garkuwa da su. Tsohon gwamnan jihar Zamfara Muhammad Bello Matawalle ya baiwa Tsohon gwamnan jihar Zamfara Muhammad Bello Matawalle ya raba naira miliyan 200 ga 'yan jam'iyyar ta APC domin gudanar da shagulgulan bikin sallah. Shugaban jam'iyyar APC a jihar Tukur Dan Fulani ne ya tabbatar da hakan a yayin wani jawabi da ya fitar a ranar Lahadi. Masu kallon mu duka duka an muka kawo ƙarshen takaitattun labarin Matashiya TV a madadin editan da ta su Abubakar Murtala Ibrahim, Amina Tar Muhammad Sada da kuma Khadija Ahmad nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.